Ọ̀làjú aṣíwájú gbìyànjú àwọn ọlọ́tẹ̀ dààmú aṣíwájú.
Abokin aiki, mai girma shugaban ƙasar Najeriya ya gaya wa 'yan Najeriya ya ware tiriliyan 3.3 akan matsalar wutar lantarki kamar yadda ya alkawari tun farkon gwamnatinsa ya ce za a yi. Ya ce daga nan kafin zaɓen Allah da wannan aiki za a kammala shi. Allah ka bashi sa'a, Allah ka yarda. Ai daman adawa tana da tasiri. Duk matar da bata da kishi fa kasa yawanci bata da hankali. Ai tunatarwa
Alhaji Garba, amma kai ka san illar da shan dabino ba a cin sa a kusa.
Wa ya gaya maka? Na da ne, yanzu zamaninsa ya zo, a shekara 2 ma sai ka ci ɗan dabino kai kwanciyar ka. Wani abu ne? Eh, ai kowane iri da zamaninsa.
Zainab Buba Galadima ta ce babu tsoron Allah a mulkin shugaba Tinubu, amma da sannan akwai lokacin da zai gane talakawan ƙasa ba sa tare da shi.
Allah sarki Zainab.
Yar gidan Buba Galadima ta maganta, Alhaji Garba.
Allah sarki Zainab, aikin ta ya gaji uba. Eh, yana nan na kulle zan nemi sadaki. Ni ka san duk inda take zan tada ita ai Zainab, Zainab mata aure. Eh, a duk laifin mutanen Najeriya ne matasa. Mutane ba za ku dinga aure ba sai ku bar mata su yi ta fushi. Su kuma mata ba a san suke yawan fushi. Matsala ne, Kabiru. Allah ka shirye mu gaba ɗaya.
Alhaji Garba, dan ta fito ta faɗa gaskiya.
Yau da nai mata fatan miji, wato sabo ne kenan?
Eh.
To in tana da shi Allah ya bar mata abinta, in ba ta da shi Allah ya kawo mai gwabi. Kowa ya san daɗin tuwo ya san miya, kuma ga kwano a tsakiya tsakanin Atiku da Tinubu. Ai kaga abin da ya rage kawai a daka wawa, Kabiru.
Amma kai ka san idan an yi wawa ka san wanda ba zai kai labari ba.
Ya zan sani? Ni nake rabawa? Bayan mai raban nan ya san tuwon da zai je cikin kowa, Allah subhanahu wa ta'ala.
Amma Alhaji Garba, ga tambaya, haushin kare na iya hana ɓarawo sata ne?
Musamman barawan ya kiyaye. In ya ji haushi zai ce to ba karen yake jin tsoro ba, mai gidan ne zai tashi.
Amma an ce doka ba ta jin kuka sai hujja a yi.
Ai da hujjar zaka je mata, ba shi za ake tara takardu a gaban alƙalai ba, Kabiru? Ga inda aka somo, ga inda aka fara.
Ruwan bagaja an ce ko da yana da sanyi kuma baya maganin kishi.
To ai duk mai jin kishirwan ya samu ruwa zai man magani. Ko wane ne. Eh, da mai sanyin da mara sanyin.
To amma idan mutum ya sayi shiru ya biya da magana, da me za a biya la'ada?
Da shiru din za a biya la'ada.
Eh.
Eh.
Garba Kore ya ce muddin za a ba hankali, da wani tashin hankali zai zamo da kali na yin badali. Wanda ya bada misali cewa yanzu haka shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya amince da kashe tiriliyan 3.3 don keta haddin matsalar wutar Najeriya da al'umma sun daɗe suna kokawa a kansa.
To, abokin aiki, mai girma shugaban ƙasar Najeriya ya gaya wa 'yan Najeriya ya ware tiriliyan 3.3 akan matsalar wutar lantarki kamar yadda ya alkawari tun farkon gwamnatinsa ya ce za a yi. Ya ce daga nan kafin zaɓen Allah da wannan aiki za a kammala shi. Allah ka bashi sa'a, Allah ka yarda. Allah ka taimaka.
Wato da alama dai magana Peter Obi ta yi tasiri.
Ai daman adawa tana da tasiri. Duk matar da bata da kishi fa kasa yawanci bata da hankali. Shi ita adawan nan fa girma da arziki ce.
Kai na baba.
Idan aka yi maka adawa, ai an ce ka tashi ka gyara ne. Ai za ka gani da kai ma ina kira. Ina yan adawa ku to ku yi adawa mai tsafta wadda take da ma'ana. Ba wai zage-zage da tsine-tsine ba. Yanzu shi fita Obi da ya fito ya faɗi wannan magana, ai dama akwai ta ko? Ai tunatarwa ce.
Alhaji Garba, amma kai ka san illar da shan dabino ba a cin sa a kusa.
Wa ya gaya maka? Na da ne, yanzu zamaninsa ya zo, a shekara 2 ma sai ka ci ɗan dabino kai kwanciyar ka. Wani abu ne? Eh, ai kowane iri da zamaninsa. Mun gode wa Peter Obi da yi wannan adawa kamar yadda ka faɗa.
Kai kana kallon magana inganta wutar lantarkin ba magana bace ta siyasa?
To ai ko ba komai a fito ma ai maka albishir mai daɗi ai da girmamawa. Duniyan nan ba wanda yake son mummunar kalma, farar kalma yake so mai daɗi. To kuma aka ce da kai za a yi maka abu ba sai kai addu'a ba, ban sha gaya maka ba cin an ce za a yi abu ka dinga kyakkyawan zato, Kabiru.
Alhaji Garba, kar ka manta duk wanda ya sayi da musa ya sai abun tsoro.
Eh, he nemi babban keji, haka yake, Kabiru. Wannan dama ce, ni ma ina ba da shawara ne babban keji a sa damusa a ciki. Ai ni na gamsu kuma Allah da za a yi, ai alkawari ne.
Aka ce shugaban ƙasa Tinubu ya sauke nauyinsa ga 'yan Najeriya, abin da ya rage al'umma su zargi sannan kuma su tuhumi gwamnoninsu, in ji Sani Zangina.
Sani Zangina ya zo da kalma, kuma gwamnoni kuna ji, ku ji tsoron Allah. Kamar yadda ya faɗa, Bahaushe ai tun kafin zuwan Tinubu yana wata kalma ko yakan ce ruwa rijiya ta bada ruwa guga ya hana ruwa. To idan ya zama rijiya ta bada ruwa guga ya hana, kaga guga a nan bai kyauta ba. Mu muna gaya gwamnoni abin da kuke da shi ku fito ku yi mutane aiki, kuma kun fi kowa buri ai gwamnonin nan. Yadda Tinubu yake da buri haka kuke da buri. Amma fa gwamnoni suna ƙoƙari kuma ya kamata su ma yi musu adalci. In aka duba abin da suke yi suna iya ƙoƙarin su, Malam Kabiru.
Alhaji Garba, kar ka manta ko a cikin duhun dare kare ya san mai jifansa sannan ya san mai jefa masa ƙashi.
Haka yake, Kabiru, shi yasa ake sansana ai shi ai da hanci yake gane mugu yake hana gane dan gida.
Duk wani laifi a Najeriya nan shugaban ƙasa 'yan Najeriya sun ce shi ya kamata a kalla domin ai shi babba.
Ai shine juji. Ai duk wani abu da aka ɗebo daga cikin gida, shara ko datti, ai a juji za a zuba, Kabiru.
Me aka ba gwamnonin su raba suka riƙe ba su ba da ba?
A'a, shi fa ya faɗa ne. Ba shawara ai bayar ba, Kabiru. To ba sai a tantaba ba hankali a tuntuɓa ba. Mai ba da shawara ai shi shawara i bayar ija bakin sa shuru. Mu kuma muka sake ara muka jaddada muka ce lallai gwamnoni ku dage ku yi abin da kuka kamata. To me laifi duk a ciki?
Zainab Buba Galadima ta ce babu tsoron Allah a mulkin shugaba Tinubu, amma da sannan akwai lokacin da zai gane talakawan ƙasa ba sa tare da shi.
Allah sarki Zainab.
Yar gidan Buba Galadima ta maganta, Alhaji Garba.
Allah sarki Zainab, aikin ta ya gaji uba.
Eh.
Eh, yana nan na kulle zan nemi sadaki. Ni ka san duk inda take zan tadda ita ai Zainab. Zainab mata aure.
Eh.
Eh, a duk laifin mutanen Najeriya ne matasa. Mutane ba za ku dinga aure ba sai ku bar mata su yi ta fushi. Su kuma mata ba a san suke yawan fushi. Matsala ne, Kabiru. Allah ka shirye mu gaba ɗaya.
Alhaji Garba, dan ta fito ta faɗa gaskiya.
Yau da nai mata fatan miji, wato sabo ne kenan?
Eh.
To in tana da shi Allah ya bar mata abinta, in ba ta da shi Allah ya kawo mai gwabi.
A tunaninka wanda ya san sirrin rana, anya duhun dare zai kasance damuwa a gare shi?
To dan me zai damu tunda ya san faɗuwa take daren yayi? Me yasa zai damu? Ba abin da zai bata min rai, Kabiru. Ai lokaci
Me kake ganin za ku riƙa a matsayin hujjar da 'yan Najeriya za su ƙara baku amana a zaɓe na gaba?
Ai daman Allah ne ya bamu ko? Mutanen Najeriya suka zaɓe mu ko? Shi kuma daman tun a gargajiya shugabannin mu su Malam Aminu Kano sun faɗa sun ce baka iyawa baka gamawa ba a yaba maka, kai dai ka yi bakin ƙoƙarinka. To ai wanda suke neman ma ba su kai mu kirki ba. In dai za a duba tarihi ai abin da muke yi da ba su ba, Kabiru.
Matsalolin da al'umma ke fuskanta na wucin gadi ne da ikon Allah. Ji mataimakin shugaban ƙasa kamar yadda yake ba 'yan Najeriya albishir a mulkin shugaba Tinubu.
Kashin Shatima dattijan arziki. Kashin Shatima dattijan arziki, mutumin arziki. Ai kaga a matsayinsa na mataimakin shugaban ƙasa kuma cikakken ɗan arewa ta bango ta gabar ko yana iya ƙoƙarinsa. Shi kaga wannan kalma da yi ce hucin gadi ne wannan tashin hankali, abin da ya damu Najeriya mu rashin tsaro yanzu. Shine bakin cikin mu.
A yaushe ake tsammanin za ta ba da ruwa?
Ai ana kai hakan ko mu abin da ba ma so in ana neman ruwa kar a daina haka, ai ta haka. Duk zurfin rijiya za a tadda ruwa. Abin da Kashin ya faɗa. Kabiru, abin da ya damu ɗan Najeriya tsaro. Allah ka tsare mana Najeriya. Mai girma Kashin Shatima ai mahaifarsa ta fi fuskantar matsala ko?
Na'am.
Matsayinsa na mataimakin shugaban ƙasa. Ai kaga ba zaune yake ba. Kuma sannan ka kallaci abin da suke faruwa na kashe-kashen nan, Allah ma baya so. Wanda suke da sanadi da ruwa da tsaki Allah ba zai ƙyale su ba ko da al'ummar Najeriya.
Amma ba kar ka manta Gamba har kowane irin lokaci baya son ya ji an zagi Hassan da Usaini a gabansa.
Allah sarki Gamba kanan Hassan. To ai abin da yasa ba zai so a zage su ba, ai yayye ne su ne garkuwa a gare shi, Kabiru. Ko dan saya min gyada in ci gyada. Ai wawa ne, wa ai magajin uba ne, Kabiru.
To baka tsammanin wannan magana eh.
Eh din in ma hakan take kai a daina zagin Hassan da Husaini a gaban Gamba. Shine shawara da za a bai mutane.
Atiku Abubakar zakin adawa na 'yan Najeriya.
Shugaban yan adawa na ƙasa.
Ya yi zargin shugaba Tinubu da tsayawa Nafi'u Bala don kawo hargitsi da yamutsi da rugunsumin tsiya a cikin jam'iyyar ADC, wanda ya ce yanzu haka an tsaya masa yana yawo da jami'an tsaro sama da wani gwamna.
To shi ma ai shugaban ƙasa yana zargin sa. In dai zargi ne tsakanin Atiku da Tinubu ai haka za a yi ta yi. Kowa ya zargi kowa. Eh, shi ma an ka tambayi Tinubu yana zargin Atiku. Ai kaga kwanan tuwo ne a tsakiya.
Yana zargin sa da ya dage sai ya kawo gyara a ƙasa, Alhaji Garba.
A'a, zargi kai magana ni ma na ba da labari na ai ko? Ai kwanan tuwo ne a tsakiya mai wata suna kai hannu.
Me ya faru?
Wannan ya gutsuro shi zai sa a bakinsa, Kabiru. Eh, kowa ya san daɗin tuwo ya san miya, kuma ga kwano a tsakiya tsakanin Atiku da Tinubu. Ai kaga abin da ya rage kawai a daka wawa, Kabiru.
Amma kai ka san idan an yi wawa ka san wanda ba zai kai labari ba.
Ya zan sani ni nake rabawa bayan mai raban nan ya san tuwon da zai je cikin kowa Allah subhanahu wa ta'ala.
Alhaji Garba, ka san miya da nama, ka san dole ne ta zaki ai ko?
Kabiru. Ai daman da zakinta, ai daman shi yasa aka ce da kai tuwo haɗaɗɗe da miya haɗaɗɗiya ga ta nan a kwano a tsakiya. Da Atiku yana kai hannu, Tinubu yana kai hannu. Wannan zargi a tsakanin su ai ba zai kare ba.
Suna zargin cewa yanda kuka hura wuta kowa jikinsa yake ɗumi, za su ɗebi ruwan sanyi su kashe mai kankara.
Ai nan da wata 10 za ka je na wani ya wani yana goga min miya, wani ya goga min miya, wani ya ƙwace min tuwo, eh wani ya ɗauke kwanan. Wallahi ban yarda ba, daga kotuna sai kotu.
Duk da dai a nan jam'iyyar APC ta ku ta yi magana.
To ta ce mai?
Ta ce idan ka kalli jam'iyyar ADC ba wani tauraro a cikinta illa dai mutanen jiya ne, in ji Felix Moka, sakataren yaɗa labarai.
Mutanen jiya ne ake so a sake kwankwasa a ɗauko ɗaya a ciki. Ita kankana da in dai ta riga ta yi ɗaci guna ce ta ratsa ai ko?
Kankana da guna aka ce gonarsu guda.
Eh to ɗaci duk wanda ta ɓata ta ɓata kowace. To mu abin da muke kallo a sa kankana zaryan kar a ɗauki guna a sa. Eh mu muna ɓangaren kankana zarya.
Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ce ba abin da zai hana shugaba Tinubu sake nasara a karo na biyu da ikon Allah a kanan da yi.
Shi ma Abba gida gidan ba abin da zai hana shi nasara a jihar Kano karo na biyu da ikon Allah. Muna nan muna yi mara addu'a.
Amma Alhaji Garba ga tambaya, haushin kare na iya hana ɓarawo sata ne?
Eh, musamman ɓarawan ya Yi. In ya ji haushi zai ce to ba karen yake jin tsoro ba, mai gidan ne zai tashi.
Amma an ce doka ba ta jin kuka sai hujja a yi.
Ai da hujjar zaka je mata, ba shi za ake tara takardu a gaban alƙalai ba, Kabiru. Ga inda aka somo, ga inda aka fara.
Ruwan bagaja an ce ko da yana da sanyi kuma baya maganin kishi.
Eh, to ai duk mai jin kishirwan ya samu ruwa zai man magani. Ko wane ne. Eh, da mai sanyin da mara sanyin.
To amma idan mutum ya sayi shiru ya biya da magana, da me za a biya la'ada?
Da shiru din za a biya la'ada. Eh, tunda ya biya da magana. Shiru yayi ya saya. Ya biya da magana, to zai ba da la'ada da shiru, ya ɗauka sa ya tafiyarsa, kowa ya rabu da shi.
Amma ba kar ka manta, wanda bai da kifi shine ke kida ya kashi ai.
Eh, shi kansa kifin da kashinsa gundun gundun. Kashinsa ma da yake da haɗari yake makalewa.
Kana kallon kanan da ake cewa falan ɗaya ce ha fara kirarin ya kai nasara ya nema wani.
Domin sanar Allah ba ya da wakili. Musu ne a tsakanin mu, su faɗa mu faɗa. Mu ce ƙarya suke, su ce ƙarya muke yi. Ba sai an buga ba.
Amma shi abban naka me ya taka?
Allah ya dogara da shi. Ba bawan Allah bane da Allah zai bashi gaya maka eh, Kabiru.
Alhaji Garba, baka jin kalaman Kanawan Kano abin da suke cewa ne?
To su Kanawa za su zauna ba shugaba ne? Ko suna so ko ba sa so, ai sai an mulke su ko?
To anan tsohon shugaban ƙasa Obasanjo ya ce kafin ya mutu yana fatan ganin ci gaban Najeriya, domin yanzu haka kabari ya fara kiran sa ne mai sigina.
Kaga ya maimaita ta Shekarau kenan, shi ma ya karɓi certificate ɗinsa ko?
Yanzu haka?
Ya karɓi boarding pass. Ai manyan nan suna da hankali, Kabiru.
Amma shugaban ƙasa an ce har yanzu bai karɓi nasa ba, me yasa to?
Yo na nawa? Ai shi ba nasa hannunsa yake. Kabiru, duk 'yan takarar nan da mai mulkin nan ai ba wani ba ya da abin sa a hannu.
Amma Alhaji Garba ya karɓi nasa, ake sakin titi a shiga kwaliya.
A'a, to da can rayuwa ba haka take bai da aka so mota, ai ba lallai ya kare ta haka ba ko? Yi tsoron Allah ai bin Allah ne, bin Allah maganin wayo Allah ne.
Yayin da mata a jihar Kaduna sun yi taron nuna goyon baya ga Uba Sani a matsayin gwamnan Kaduna karo na biyu.
A sun fito sun ce su fa 'yan Kaduna mata 'yan halal ne, Uba Sani ya mutunta su.
Ba a ɗauke musu dangi bane a Kaduna na, Alhaji Garba.
Uba Sani ya yi musu empowerment, Uba Sani ya mutunta su. Ai kaga su suka fito ko suka ce bari suna goyon bayan Uba Sani ko? Ai halacci irin na mata a siyasa yana da girma. Ai shi yasa nan Kano da Abba gida gida ya ce abu a basu 50,000 50,000 ɗin nan. Sai mutanen Kano suka ji daɗi suka ce to Abba ya ci Kano. Ko jiya na ji wani yana Abba ka ci Kano da zaɓe. To mu abin da muke kallo kenan a girmama mata su.
Ba ka kallon irin abin nan ne zaƙin zaka fere mai gida da fere kabewa.
To Uba Sani a gaya ma kishin mata, ai dan haladdin mata ne kuma ɗa nagari ne na kowa, mugu sai mai shi. Duk abin da kaga Uba Sani yana yi, yana mutunta yara, yana mutunta mata, yana mutunta tsofaffi, kamar lokacin annaba aka yi shi, gashi nan Uba Sani.
Olórí aláàánú, aṣíwájú mi yẹn àwọn.